يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Allah ya ba mu ladansa, ya ƙarfafa mu akan ayyukan alheri a ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri, yana nuna masa hanyoyin da zai fuskanci wato raddin wa'annan kafirai na Ƙuraishawa gare shi game da wahayin da ya zo da shi. Ubangiji yana cewa, qad ja'akum basairu min rabbikum, haƙiƙa ya zo muku daga Ubangijinku hujjoji da bayanai iri-iri da shari'o'i a cikin Alƙur'ani. Wato abu dalilan da za su nuna hanya madaidaici sun zo muku cikin wannan Alƙur'ani. Faman absara, wanda ya gani hanya ya bi shi, ya bi ta, fali nafsi, don kanshi ne ya yi haka. Wa man amiya, wanda kuma ya makance, fa alaiha, kuma dai sakamakon zai koma kanshi.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ni kuma ban kasance ni ne wakili gare ku, mai kula da ku kuma mai riƙe muku waɗannan abubuwa ba. A'a, mai kula da lamarinku, wanda duk lamarinku yana hannunsa, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
وكذلك نصرف الآيات, haka nan muna bayyana ayoyi, muna caccanza su, muna bayyana su iri-iri, za mu zo da su daki-daki. Muna bayyana waɗannan ayoyi gare ka saboda su kafirai su ji, wal yaqulu, saboda su ce, darasta, lalle ka karanta littattafan da aka saukar ma mutanen Isra'ila, Yahudu da Nasara, ka karanta su, ka gane abin da yake ciki, shi yasa kana gaya mana waɗannan abubuwa. Wal yaqulu darasta walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, saboda mu bayyana abin da ka zo da shi ga waɗanda dama sun san shi, waɗanda an riga an saukar musu da littattafai kuma an ba da labarin ka ciki.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو.
Ka bi abin da aka yi maka wahayi da shi daga Ubangijinka. La ilaha illa hu, babu abun Ubangiji abun bautawa sai shi. Wa a'rid anil mushrikin, ka kawar da kai, wato ka rabu da waɗannan mushrikai, kar ka damu da su.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Da ba Allah ya so su kasance a cikin shirka ba, da ba su yi shirka ba. Allah ne ya nufo su da wannan.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Ba mu sanya ka a kansu wakili a kansu, kai ne mai kula da su ba, ba ruwanka da su, abin da zai same su zai same su, su kaɗai ne, kai dai ka yi musu bayani kurum.
وما أنت عليهم بوكيل.
Kai baka kasance wato wakili mai riƙon lamarinsu, lamarinsu bai kasance a hannunka ba, ba kai ne mai kula da su ba.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku zagi mushrikai da gumakansu waɗanda suke bauta ma wani Allah ɗin nan, kar ku zage su da abin da suke ibada da shi. Fa yasubbu Allah, sai su wuce ku su zagi Allah kansa, adwan bi ta'adda ne, bi ghairi ilm, ba tare da ilimi ba, saboda jahilcinsu.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Haka mun ƙawatar ga kowace al'umma irin abin da take kai. Dukkan al'ummun nan na mushrikai na kafirai, dukansu abin da suke bauta mishi din na gumaka suna yabon su kuma sun yarda da su. In an zage su za su zagi Allah ma.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Kana makomansu ga Ubangijinsu ne, idan sun koma wurinsa kuma sai ya ba su labarin abin da suka yi, ya bayyana musu ainihin gaskiyar abin, kuma ya nuna musu abin da suke ciki ba daidai ba ne.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Wato lokacin da, wato Ibn Abi Hatim shine ya ruwaito daga Suddi ce a tafsirin wannan aya, lokacin da Abu Talib, wato uban Sayyidina Ali, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da shi, lokacin da mutuwa ta zo masa, sai Quraisha suka ce, gara mu je wannan tsofo gashi nan yayi kusan ya bar duniya, mu je wurinsa mu same shi ya sa wani doka a tsakaninmu da ɗan shin nan. Intaliqu falnadkhul ala hadha ar-rajul, ku tafi, mu tafi dai mu shiga ga wannan mutum. Fa na'muruhu an yanha anna ibna akhihi, mu gaya masa ya raba mu da ɗan ɗan uwan shi ɗin nan, kar ya zagi wato iyayen gijin mu ko kuma da gumakan mu, mu kuma wato za mu yi abin da za mu iya yi game da shi. Fa inna nastahi an naqtulahu ba'da mauti, zai zama mana abun kunya mu kashe shi bayan shi baffansa ya rasu. Fa taqulu al-arab kana yamna'uhum, shine dama ya hana su kashe shi, yanzu da ya zama babu sun kashe shi. Falamma mata qataluhu. Fa intalaqa Abu Sufyan, wato Abu Sufyan ibn Harb da Abu Jahal da Nadar ibn al-Haris da Umayya ibn Khalaf da Ubay ibn Khalaf da Uqba bin Abi Mu'ayth da Amr ibn al-As da al-Aswad ibn al-Bukhtari, suka je ƙofar shi Abu Talib. Sai suka aika wani mutum ana ce masa Al-Muttalib, ya ce masa, suka ce masa, ka je ka ga Abu Talib muna so mu gan shi. To ya je ya gaya masa, ya ce ga sunan shugabannin Quraisha sun taru suna so su zo su ganka. To shikenan, ya ce to su shiga. Sai suka ce, ya Aba Talib, anta kabiruna wa sayyiduna, kai ne babbanmu, kai ne shugabanmu. Wa inna Muhammadan qad adana wa adha alihatana, Muhammadu ya cuce mu, ya cuci iyayen gijinmu, wato gumakanmu, yana ta zagin mu, yana ta zagin gumakanmu. Zagin da yana yi wa, wato ba zagi ba ne, bayanin halin mushrikai da yana yin nan sun ɗauka zagi ne. Fa nuhibbu an tad'uwahu, muna so ka kira shi, fatanhahu an zikri alihatina wal nada'hu wa ilaha, ka yi mana hukunci tsakaninmu da shi tun kana nan da rai, wato ya bar mu da gumakanmu, kar ya zage, kar ya ambace mu, kar ya ambaci gumakanmu, mu ma za mu bar shi da ubangijinsa su yi abin da za su yi. Fadahu, sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya ce masa, shi Abu Talib ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ha'ula'i qaumuk wa banu ammik, waɗannan su ne mutanenka kuma ƴan uwanka, ƴaƴan babbaninka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, da kyau, na ji, ma turiduna, me kuke so ne in yi muku? Nuridu an tada'na wa alihatana wal nada'aka wa ilahak, muna so ka bar mu da iyayen gijin mu, mu kuma mu barka da ubangijinka. Qala lahu Abu Talib, Abu Talib ya ce masa, qad ansafaka qaumuk, mutanenka sun yi maka adalci yanzu kam, Tunda suka ce ba za su yi maka komai ba, ka ci gaba da ibadanka da komai, su kuma ka bar su, kar ka ambace su. Faqbal minhum, ka karɓi abin da suka gaya maka. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: ara'aytum in a'taytukum hadha, hal mu'tiya antum kalima in takallamtum biha malaktum al-arab wa danat lakum biha al-ajam wa addat lakum al-kharaj. Yace ni wannan kalma naku da wannan abun da sharaɗin nan, in na yarda da shi ɗin nan, shin za ku iya ku bani ko kuma kalma ɗaya, kalma ɗaya in kun faɗe ta, kun ga duk Larabawa a duniya za ku mallake su, waɗanda ba Larabawa ba su ma za ku mallake su, wanda bai yarda ya bi ku ba zai iya ya biya ku haraji. Kun yarda? Sai Abu Jahal ya ce, ba ɗaya, kalma 10 ma ba za mu baka ba, wannan ai mai sauƙi ne. Ya ce to shikenan. Ya ce wani irin kalma ne ita? Shi Abu Jahal ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. A'a, wannan kalma gajer wannan. Fa abau, sai suka ƙi, washma'azzu, suka yi girman kai, suka ɓata rai akan ya zai ce musu su ce la ilaha illallah. Qala Abu Talib: ya ibna akhi, qul ghayraha, ka faɗi wata kalma daban, watakila za su yarda. Fa inna qaumaka qad fazi'u minha, wannan kalma ta ba su tsoro, ta firgitar da su, wato ka kawo wata kalma daban. Qala ya ammu, ya ce masa ya baffana, ma ana billazi yaqulu ghayraha, ni ba zan faɗi wata daban, bani da wata kalma sai ita wannan. Hatta ya'tu bishamsi fa yad'uha fi, har ko sun kawo rana suka bani sun sa hannuna, ba zan yarda in karɓe ta ba, in karɓi ranan ba, wato ba zan iya yi amfani da wannan ba. Ni dai kalmar nan sun faɗe ta, duk abin da suke so za a yi musu. Fa ghadibu, sai suka yi fushi, sun tashi suka fita suka bar shi da Abu Talib. Haka suka ci gaba. Wato shine Allah Ubangiji yana ce:
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kada ku zagi wato waɗannan da suke bauta ma wani Allah, ku ambaci wato gumakanku ku zage su, so wani daga cikin ku ya fita shi kuma ya zagi har Ubangiji, don ta'addi ba tare da ilimi ba ne, don jahilcinsu.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Haka mun ƙawatar ga kowace al'umma irin ayyukan da suke yi, mun nuna musu shi abin da suke yi shine yafi kyau.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Kana makomansu a wurin Ubangijinsu ne, fayunabbihum, zai bayyana musu abin da suke aikata a rayuwarsu, kuma ya nuna musu kuskure ne suka yi sanda suka ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Sun rantse da Ubangiji gwargwadon abin da za su iya su yi na rantsuwa, cewa idan wata mu'jiza ta zo musu, to za su yi imani da wannan mu'jiza su shiga addini.
قل إنما الآيات عند الله.
Qul, ka ce musu, innamal ayatu inda, mu'jizozi hukuncin su yana hannun Allah ne, ba hannuna ba ne.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa ma yushin, wa ya sanar da ku cewa idan ita mu'jiza ta zo ba za ku yi imani da ita ba? Ai ba ku sani ba, in ta zo ma watakila za ku ƙi binta. Kuma dama Allah ya ɗau min alkawari, idan ya ɗau ma kansa alkawari, kuma ya bayyana mini cewa duk wata al'umma idan ta nemi mu'jiza, an kawo mata mu'jiza ta ƙi, nan take za a halakar da su.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Mu'jiza ta zo ma sai Ubangiji ya caccanza zukatansu da idanunsu, kamar hujjojin nan ko wannan hujja mu'jizan ba su ganta ba. Kama lam yu'minu, sai su kafirce da addini kamar da suka kafirce da shi gabanin saukar da mu'jiza.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Sai mu bar su a cikin wato girman kansu kuma kafircinsu suna ta ɗimuwa.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا، وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Ubangiji yana ce ai maganar ba na mu'jiza ba ne, ba na saukar da mu'jiza ba ne. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da mun saukar musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, da kuma mun sa matattu sun ba su labari, waɗanda sun riga su mutuwa sun ba su labarin lahira. Wa hasharna alaihim kulla shay'in, kuma mun tara musu dukkan al'ummu gabaki ɗayansu daki daki, wato al'umma al'umma. Ma kanu liyuminu illa an yasha Allah, ba za su iya su yi imani ba sai in Allah ya yarda da su, ya yarda ya nufo su da wannan imani sai su yi imani. Amma tunda Allah bai yarda da imanin su ba, ko duk abin da suke nema an kawo musu ma, ba za su yi imani ba. Walakin aktharahum yajhalun, sai dai da yawa daga cikin su suna jahiltan cewa Allah ne yana hana su daga imani, saboda dama halicce su saboda wuta, ba wai rashin gazawar hujjoji ko kuma dalilai ne ya sa ba su yi imani ba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Wa kazalika, haka nan, ja'alna li kulli nabiyyin, mun sanya wa kowane annabi, aduwan, wani maƙiyi daga cikin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljannu. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, wani sashen su yana imla'in wasu labarai ga sashe, wato abin da dai na ruɗewa, sai su ruɗar da kansu.
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Walau sha'a rabbuka, da Ubangiji ya so rashin yin haka, da ba su yi ba, ba su aikata shi ba. Fazarhum, bar su, wa ma yaftarun, da abin da suke kage kage na ƙarya, ka bar su da shi da ƙaryarsu.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Ka bar su saboda waɗanda ba su yi imani ba su karkatar da zukatansu zuwa gare su, su saurari abin da suke faɗa, su waɗanda ba su yi imani ba da lahira ɗin nan. Waliyardaw, kuma su yarda da abin da suke gaya musu, su waɗannan shaiɗanu na mutane da shaiɗanun aljannu, ana nufin ya wato kafirai, ƙattin kafirai. Waliyaqtarifu ma hum muqtarifun, bari su aikata, su yi abin da za su iya yi.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Shin zan nemi wani mai hukunci ya yi mini hukunci kuma min shaida ya shiga tsakanina da ku, kuma Allah shine ya saukar min da tafi da bayanin da yake cikinsa wanda bai bar komai ba?
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
Wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi a da, Yahudu da Nasara, ya'lamuna annahu, sun san cewa shi wannan Alqur'ani, munazzalun min rabbika bil haqq, munzalun min rabbika bil haqq, wato Allah ya saukar da shi, wato ya Ubangiji ne ya saukar shi da gaskiya.
فلا تكونن من الممترين.
Kada ka kasance daga cikin masu shakku ko kuma masu shakka a ciki.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Hukuncin Ubangijinka ya tabbata bisa gaskiya da adalci.
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ba shi da ba wani wanda zai canza hukuncinsa, abin da shi ya zartar din ba mai canzawa. Wa huwa sami'ul alim, shine mai jin duk abin da mutane suke faɗa, masanin halin da suke cikinta.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Wa in tuti akthara man fil ard, idan kana bin Abin da mafiya yawa, mafiya zama a cikin ƙasa suke faɗa, to za su ɓatar da kai daga tafarkin Allah. In dai kana jin jita-jita na mutane, to ba za ka zama wani mutumin kirki ba.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Su ba abin da suke bi sai zato, kuma ba sa yin komai sai dai kuma su yi ƙarya, wato su faɗi ƙarya su bi ta, ko kuma su yi zato su yi aiki da shi.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Ubangijinka Allah wanda ya halicce ka shi ne mafi sanin duk waɗanda suke ɓata daga tafarkin shi, ya san waɗanda suke ɓata daga tafarkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne ya fi kowa sanin waɗanda Allah ya shirya, waɗanda sun shiryu, wato suna kan shirya, don shi ne ya ƙaddara ma waɗannan ɓata, waɗannan kuma ya ƙaddara musu shirya.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
To an koma kan hukunci. Fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci duk dabban da aka yanka ta, ban da shi alade da dai waɗanda abubuwan da Allah ya haramta su. In dai aka kun yanka abu kun ambaci sunan Allah kansa, to a ci shi, babu komai.
إن كنتم بآياته مؤمنين.
In dai kun kasance kuna imani da hukunce-hukuncen da su zo cikin ayoyinsa a cikin littafinsa Alkur'ani.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Wa ma lakum la takulu mimma zukira smullahi alaihi, menene zai hana ku ku ci daga abin da an ambaci sunan Allah a kansa lokacin da ake yanka shi? Wa qad fassala lakum, Allah ko yayi muku bayanin duk abin da ya haramta muku a cikin Suratul Ma'ida da muka karanta ɗin nan, hurrimat alaikum ila akhirha. Wato ya haramta muku abin da, wato ya bayyana muku abin da ya haramta muku, sai dai abin da kun matsu na mushe, idan yunwa ko kuma da ta kai mutum zai rasa ranshi, to yana iya ci daga mushe, babu komai.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
Da yawa daga cikin al'ummu suna ɓata da bin son zuciyarsu ba tare da hujja ko dalili ta zo musu daga Allah ba, wato shine ilimi.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya fi ka sanin, ya fi kowa sanin waɗanda suke ta'adda.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Kuma ku bari duk abin da aka ce zunubi ne na zahiri da na batini, ku nisance su.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Inna allazina yaksibuna al-ithma, waɗanda suna aikata laifuffuka, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, za a saka musu akan abin da suke aikata a nan duniya.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, duk abin da aka yanka ba ambaci sunan Allah a kansa ba, an ambaci wani aljanni ko wani abun nan, to wannan fasikanci ne, kar ku ci shi, naman nan haram ne.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Shaidanu suna ba labarai ga waɗanda suke wato majibintansu, waɗanda sun yarda da su, don su yi muku jayayya kan abin da Allah ya saukar muku.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
In kun bi su akan abin da suke kai, wato kun halatta abin da su suka halatta wa kansu, kun haramta abin da Allah ya haramta muku, wato abin da Allah ya halatta muku, to lalle za ku zama kuma mushrikai ne irin su.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Aw man kana mayitan fa ahyaynahu, mutumin da da yana a mace yake, mutuwa irin na jahilci, fa ahyaynahu, sai muka raya shi da ilimi, wa ja'alna lahu nuran, Mun sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi, wato an gusar masa da duhu, an haskaka masa hanyar addini ya bi shi. Kaman masaluhu fi zulumat, daidai yake ne da mutumin da yana rayuwa a cikin duhu, bai san komai. Ma'ana mumini wanda Allah ya saukar masa da addini, ya saukar masa da littafi, ya aiko masa da annabi, ya zo yana bayyana masa addinin Allah, daidai yake da jahilin da shaidanu ne sun kewaye shi, ba shi da wani abu sai dai daga duhu sai duhu sai duhu, ba za su zama ɗaya ba.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Haka Allah ya gyaranta wa kafirai abin da suke aikatawa.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Kamar yadda shugabannin Laraba na Makka suna ta makircin batar da mutane daga tafarkin Allah, haka mun sanya a cikin kowane birni ko kuma kowace gari akabira mujrimin, manya-manyan mutane mazauna a cikinta ɗin nan, liyamkuru fiha, don su yi makirci a cikinta na hana mutane bin tafarkin Allah.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Wato ba makircin da za su yi sai face sakamakonsa ya koma a kansu. Wato makircin da suke yi ɗin nan a kansu ne don ba su sani ba.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله.
Idan wata aya, wata mu'jiza ta zo musu, qalu lan nu'mina, ba za mu yi imani ba, hatta nu'ta misla ma utiya rusul, sai an ba mu irin abin da aka ba annabawa, mu ma mun cewa abu ya faru, ya faru.
الله أعلم حيث يجعل رسالاته.
Allah kuwa shi ne ya fi sanin inda ya kamata ya ajiye manzancinsa, wato ya fi sanin mutumin da ya kamata ya zama manzonsa.
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Ubangiji yana ce lalle waɗanda suka aikata laifin kafirci, sayusibu allazina ajramu, waɗanda suka yi laifi daga cikin zai same su sagharun, wulaƙanci a wurin Allah, wa azabun shadid, da azaba mai tsanani zai same su akan wannan makircin da suke yi.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Mutumin da Allah Ubangiji yana so ya shiryar da shi, to zai faɗaɗa zuciyarsa ga musulunci, zai haskaka zuciyarsa, haskaka mishi wato aƙidu na addinin musulunci.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Wanda kuma Allah Ubangiji yana so ya ɓatar da shi kuwa, sai ya sanya wato zuciyarsa ko kuma ƙirjin shi da ƙunci, ƙunci mai tsanani, ka annama yas'adu fi sama, kamar an aza masa, an faralta masa ya hau sama, ko kuma kamar mutum kace masa ya tashi sama kamar tsuntsaye ya tafi.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Haka Allah Ubangiji yana aikata, yana aza najasa akan waɗanda ba sa imani. Wato Allah yana azabta waɗanda ba sa imani. Haka Allah yana sanya rashin imani a zukatar kafirai waɗanda ba su yi imani ba.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Wannan shine tafarkin Ubangijinka wanda ya zo cikin Ƙur'ani ɗin nan, shine tafarkin Ubangijinka a miƙe zuwa gare shi, zuwa ga yardan shi.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Hakika mun bayyana ayoyi ga mutanen da suna tuna ikon Allah, suna tuna da suna imani da Allah.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salami inda rabbihim, wato gidan aminci Allah ya rubuta musu shi, wato aljanna. Allah ya rubuta musu aljanna gobe a lahira. Wa huwa waliyuhum, kuma Allah shine mataimakin su, majibincin lamarin su, bima kanu ya'mal, saboda kyawawan abubuwan da suka aikata a duniya, Allah ya saka musu da wannan.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Ranar da za mu tara su a gaban Allah kuwa za mu ce musu, ya ma'asharal jinni, ya ku aljannu, qad istaksartum min al-insi, wato kun yawaita wato banna, kun yawaita banna a cikin mutane.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Sai waɗanda sun jibinci lamarin su nan daga mutane kuwa sai su ga Allah, ya Ubangijinmu, istamta ba'duna bi ba'd, sashe mu sun ji daɗin sashe a cikin mu'amalolin da muka yi a duniya. Wa balagna ajalana allazi ajjaltana, kuma lokacin da ka sa mana wato a duniya ko kuma ajalin da ka kafa mana, to ya isa haka, mun zo yanzu.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Qala an-naru maswaakum, ya ce ai wuta ce, ita ce dama wurin zaman ku, ku da su duka, ku da aljannu da shaidanu dukanku a cikin wuta kuke, khalidina fi, kuma dawwama ne a cikin azabar wuta, illa ma sha Allah, sai in Allah ya so wani abu daban.
إن ربك حكيم عليم.
Lalle Ubangijinka mai hikima ne, yana ajiye komai inda ya kamata, kuma masani ne, ba abin da zai fita daga iliminsa.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Wa kazalika, haka, nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, za mu haɗa wasu, wato kafirai da sashen kafirai da sashen su azzalumai, waɗanda saboda abin da suke aikatawa. Wato haka muna haɗa waɗanda an bi da waɗanda sun bi a bisa kan zalunci, a bisa kan kafirci. Allah Ubangiji yana sanya su, wato yana haɗa su da junarsu, ya haɗa su tare, sannan kuma ya azabta su da abin da suka aikata na laifuffuka.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Ubangiji yana gaya wa mutane kafirai, ya ma'asharal jinni wal ins, ko kuma mutane gaba ɗaya, ya ku aljannu da mutane duk gaba kiɗinku, alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Shin ban aiko muku da manzanni suka je suna ba, wato sun je gare ku kuma sun karanta muku duk abin da na aiko su da shi, kuma sun ba ku labarin wato ayoyina da suka, abin da suka zo da shi duk sun bayyana muku, kuma sun yi muku gargaɗi game da nauyin ranar nan na saduwa da ni, ba a yi muku haka ba?
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
قالوا شهدنا على أنفسنا, sun ce mun shaida, mu ne shaidu, lalle abin da ka gaya mana nan duk manzanninka sun gaya mana. Wa gharratuhum alhayatu dunya, duniya ta ruɗe su, wa shahidu ala anfusihim, kuma sun ba da shaida kan lalle ba su kyautata ba, annahum kanu kafirin, sun rayu a cikin kafirci, sun tabbatar da haka.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Wannan shaida Allah Ubangiji yana karɓa daga gare su, saboda a ce wato Allah bai rushe garuruwa kuma ya halakar da su, alhali kuwa mazauna a cikinsa, mazauna a cikin garuruwan ba su yi laifi ba, don ya kafa musu hujja gabansu.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowane mutum, wato kowanne a cikinsu darajoji ne na aljanna, makamai ne, darajoji ne daban-daban, haka wuta ma wasu suna ƙasa da wasu.
وما ربك بغافل عما يعملون.
Ubangijinka kuwa ba mai gafala ba ne, ba mai mantuwa ko barin wani abu da suka aikata ba, duka zai saka musu a kansa.
وربك الغني ذو الرحمة.
Ubangijinka shine mawadaci mai rahama ga bayinsa muminai, yana yi musu rahama, yana sa su aljanna, ya kyautata musu.
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء.
Da yana so sai ya tafiyar da ku, ya kawo wasu daban kuma su maye gurbinku, zama su ne khalifofinku.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Kamar yadda ya halicce ku, ya fara halittan ku, ya kawo ku, ya dawo da ku daga zuri'ar wasu mutane daban.
إنما توعدون لآت.
Duk abin da ai muku wa'adi da shi na ƙiyama da abin da yake cikinta duk zai zo.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma ku ba masu gagara ba ne, a'a, ba za ku iya ku gagari ikon Allah ba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Qul, ka ce musu ya Muhammadu, ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanikum, ku yi aiki akan abin da kuke kai, wato ku ci gaba da abin da kuke yi. Inni amil, ni kuma zan ci gaba da aikin da Allah ya sa ni ina yi.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار.
Da sannu za ku gane da wane ne za a ƙarshen lamari zai koma a hannun wane ne, hannun mu musulmi ko hannun ku ku kafirai.
إنه لا يفلح الظالمون.
Lalle hakika zalimai ba za su yi riba ba, za su yi hasara.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
وجعلوا لله مما زرع, Allah Ubangiji, su kafirai, wato Allah, wato sun sanya daga cikin abin da Allah Ubangiji ya halitta ɗin nan daga amfanin gona da dabbobi, sun cire rabo, sun ce wannan na Allah ne. Qalu haza lillahi bi za'mi, wannan na Allah, wa haza li shuraka, wannan kuma na gumakanmu ne.
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله.
Rabon gumakansu din ba zai isa wurin Allah ba.
وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم.
Amma abin da aka keɓe wa Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila, yana shi kam wanda aka keɓe wa Allah ɗin nan zai isa wurin gumakansu.
ساء ما يحكمون.
Wannan hukunci ya yi muni, wato abin da suka aikata suka faɗa ɗin nan ba haka ba ne.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
وكذلك زين لكثير من المشركين, an kawatar, wato an gyaranta ga kafirai mushrikai da yawa kashe 'ya'yansu suna ƙanana, shuraka'uhum, wato gumakansu waɗanda suke musu bauta ko kuma suna bin umarninsu daga cikin kafirai irinsu, liyurduhum, don su halakar da su, waliyalbisu alaihim dinahum, don kuma su hautsarar musu wato addinin su, hautsine shi, su ɓata musu addinin su.
ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Amma duk da haka dai Allah shine ya kaddara haka, da ba Allah ne ya kaddara ba da ba su yi ba. Fazarhum wa ma yaftarun, ka bar su da ƙaryan da suke kagewa.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر.
Sun ce waɗannan dabbobi da dabbobi kamar su raƙuma da shanu da abin da suka keɓe ɗin nan, wa harsun, da kuma waɗannan abubuwan noma ɗin nan, hijrun haram, wato haramtattu ne.
لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها، لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر. Sun ce waɗannan dabbobi da waɗannan abubuwan noma wasu haramun ne, wato ba za a taɓa su ba. La yat'amuha illa man nasha, baya ci daga cikinsu sai wanda mun so mun yarda da shi, bi za'mihim, da faɗinsu na ƙarya, da ƙaryarsu. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, kuma waɗannan dabbobi haramun ne a ɗura abubuwa kaya a bayansu, ba za a ɗauki komai a kansu ba. Wa an'amun, wasu dabbobi kuma, la yazkuruna isma Allah, in za a yanka su kashe su za a yi, ba za a yanka su da sunan Allah ba. Iftira'an alai, wato suna ce Allah ne ya ce musu haka, to ƙarya ne suka yi wa, sun kage wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Yana saka musu kan ƙaryan da suke kagewa.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Wa qalu ma fi butuni hadhihi al'an, wasu dabbobi kuma su ce abin da suka yi ciki da shi ɗin nan na 'ya'yansu khalisatun lizukuri, wato halal ne ga maza daga cikinmu, wa muharramun ala azwajina, kuma haramtattu ne abin da yake cikin su ɗin nan matanmu ba za su taba ba, haramun ne gare su.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء.
In kuma mushe ne ta mutu, wato abin ya mutu mushe ne, to za su daidaita, maza da mata duk halal ne gare su.
سيجزيهم وصفهم.
Allah Ubangiji zai saka musu da irin abin da suke shiryawa na ƙarya ɗin nan, zai saka musu da azabarsa.
إنه حكيم عليم.
Shi mai hikima ne kuma masani.
Allah ƙara ma lafiya.
Amin ya rab, barakallahu fik.
Mai tambayan hukuncin karatun Alkur'ani lokacin sallan tahajjud a cikin waya, ko ya halatta mutum ya karanta Qur'ani a cikin waya lokacin tahajjud?
Shi ne yake karanta ko yana sauraron karatun wani ne?
A shi yake karanta, shi yake sallah, sai ya ɗauki Qur'ani a cikin waya na tahajjud da shi.
Oh, Qur'ani yana karantawa. To lalle karhanci dai akwai ta a cikin, domin mutum yana sallah baya shagalta da riƙin wani abu. Wannan shine karhanci a ciki. Amma yana karatu daidai yayi ba komai. Sai dai karhanci kam akwai shi, don bai kamata ya shagaltar da kansa da wani abu ya riƙe, ko da tasbaha ba zai riƙe hannun shi ba, balle wannan yawa waya.
To wannan kuma dan uwa na so Maulana ya masa bayani akan wannan aya ta wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
To Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi bayanin wannan aya, wato aya ta fara da ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku mutane, wato muminai, ku ji tsoron Allah inna na hanjin tsoronsa. To menene wato jin tsoron Allah na gaskiya? Annabi sai ya fassara ce yuta'u fala yu'sa, wato a bi shi ba tare da wani saɓawa ba. Wa yushkar wala yukfar, kuma a gode mishi kan dukkan ni'imomi ba tare da butulci ba. Sannan kuma wa yuzkar wala yunsa, wato mutum ya tuna da Allah ba zai manta da shi ba, duk lokacin da yana zaune yana tunanin Allah ko tunanin lamarin Allah. Wannan wajen ayan nan na ittaqullaha haqqa tuqatihi wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Hurairata ya ruwaito mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tirmizi shi ya ruwaito hadisin, a Muslim kai ya ruwaito hadisin, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu, wata riwaya kuma wa yaskhat lakum thalatha. Allah yana yarda muku da abu uku kuma yana hana muku abu uku, wato yana muku fushi akan abu uku. An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta mishi ba za su hada shi da, kar ku hada shi da wani a cikin ibada. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma ku riƙi igiyarsa shine Alqur'ani har abada, ku riƙi Alqur'ani kar ku rarraba a ciki wajen fahimtar shi. Na uku kuma wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, kuma ku faɗi gaskiya ga wanda Allah ya shugabantar da shi gare ku, ku gaya masa gaskiya in zai yi wani abu ba daidai ba, to ku nuna masa wannan ba daidai ba ne. To sai yake wa yaskhat lakum, kuma baya son abin da baya so gare ku kuma shine qila wa qal, wato jita jita, mutum ya shagaltar da kanshi da abin da an ce an ce an ce, qila wa qal wa kasrat su'al, wadda kuma yawan tambayoyi, wa ida'atil mal, da kuma batar da dukiya. Allah ya baka dukiya don ku tsaye da halinka da addininka da shi, ka gyara halinka, ka gyara addininka da shi, ka taimaki kanka, ka taimaki makwabtanka da mutane da dangi duka da shi, ba wai don ka tara shi don kanka ba ne. Allah Ubangiji ya haɗa wannan abu cikin bayanin Annabi ga wannan aya wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu din ta haɗa waɗannan abubuwa duka. Wato lalle in yuta A bi Allah, kar a saba mishi, sannan kuma a gode mishi akan dukkan ni'imomi, kar a yi butulci akan wani abu, sannan kuma a kullum a kasance ana tunanin Allah, ba za a manta da shi ba. To zikir ɗin nan a nan, kaga zikir in ambata ana nufin ambaton Allah. To amma a nan yana nufin wato ka tuna da Allah, kar ka manta da shi cikin duk abubuwan da kan tana cikin ibada, kar ka manta da Allah. Kana cikin sabo, kar ka manta da Allah. Wato duk inda kake ka tuna da Allah kuma ka san hukuncinsa a kanka. Watakila hasken Allah ko kuma hasken imani ya taba ka, ka dawo hanya inda ka tuna shi kana cikin wani abu ba daidai ba. To saboda haka wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ana nufin lalle dukan musulmi su riƙi mazhaba guda wajen Alƙur'ani, ma'ana aƙidar su game da Alƙur'ani ta zama ɗaya. Kuma Alƙur'ani ɗin shine igiyar Allah wanda ba yankewa, wato ba yankewa, kuma shine hasken Allah mai bayyana komai da komai. Huwa hablullahi matin wa nurul mubin. Wato shi haske ne na Allah mai bayyana komai da komai, abin da ba a sani ba yana bayyana shi. Haka kuma shine igiyar Allah ƙaƙƙarfa wadda ba ta yankewa. Saboda haka mutum ya riƙe ta har ya sadu da Ubangiji maɗaukakin sarki. To shine dai wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Zuwa ƙarshen aya.
Na'am. Allah saka da alheri.
Amin ya Rabb.
Allah ba malam lafiya.
Barakallahu, Insha Allah.
Lafiya.
To, mu karanta Fatiha.
Amin ya Rabb.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها أمورنا، وتلم بها شعثنا، وتحفظ بها غائبنا، وترفع بها شاهدنا، وتزكي بها أعمالنا، وتبيض بها وجوهنا، وتحفظنا من كل سوء. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر، ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن والأمان والجنة يوم القيامة مع المقربين الركع السجود الموفين بالعهد، إنك رحيم وإنك تبلغ. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة، وهذا الجهد منا وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل منا أعمالنا في هذا الشهر الكريم. اللهم تقبل قراءتنا، تقبل تلاوتنا، تقبل صلاتنا، تقبل دعاءنا يا رب العالمين، واحفظنا كما تحفظ كل شيء غالي عندك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عدد خلقك وميزان منتهى علمك ومبلغ رضاك وزنة العرش، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومبلغ علمك وآيتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.